Kwamarar Ɗan Golobo.
Na'am.
Kahin mu naɗa tabarmar shiri, na san ka jajirtacce kake wajen yaƙi da kuma faɗin alherorin mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Sosai.
Amma ban taɓa jin kayi tsokaci ko kayi wata magana game da tsaro ba. Misa?
Malo, dalilai na guda biyu ne. Dalili na na farko shine shi sha'anin tsaro ba sha'ani bane wanda za a cewa kowa taso ya tofa albarkacin baki ne. Sha'anin tsaro wani sha'ani ne wanda sai mai ilimi a kai yake iya cewa wani abu.
Na gane.
Sannan lamarin tsaro ba lamari bane da ya kamata a siyasantar da shi. Matsala ta tsaro ba ta da alaƙa da siyasa. Domin su wa'annan 'yan ta'addan idan suka tashi yin ta'annati, babu ruwansu da ɗan APC ko PDP ko Sabuwar Tahiya ko fatin shaidan mutum yake, suna yin mai kan uwa da wabi a duk lokacin da suka tashi kai hare-harensu. So kaga a tsaya ana laihin wane, laihin wane, wane yayi kaza, wane yayi kaza, tamkar siyasantar da rayukan al'umma ne, wanda kuma bai cancanci hakan ba. Idan wa'annan 'yan ta'addan suna iya hitowa a ce an kashe mutum 60, 70, 80 zuwa 100, wasu su tsira. So ya kamata al'umma su sani cewa wannan ba matsala ba ce wadda gwamnati take iya maganinta ita kaɗai. Iyaka gwamnati ta yi 30% duk ƙoƙarinta game da sha'anin tsaro. Ni da kai da mu da ku, mu ne Allah ya azama nauyin 70%.
Kwarai da gaske.
Abin da nika nuhi a nan shine, Malo, iyakar gwamnati ta sai kayan aiki, mashina, ta tabbatar da cewa ma'aikata ta tanadar musu komi suka so domin yaƙi da waɗannan 'yan ta'addan. Mu al'umma mu ne za mu haɗe kwaɗanmu dole. Uban ƙasa ko hakimi su haɗe kwaɗansu. Informer ya haɗe kwaɗai ne. Haka kuma jami'in tsaro, don ɗan abin da za a baka na cin hanci a sadaukar da rayukan al'umma, kai ma ka haɗe kwaɗanka. Mu yi passing information a tsakaninmu a duk lokacin da wani baƙon abu ya taso. So shi zai ba da daman mu taimaki gwamnati. Iya abun da ni sani shine akwai lokacin da ni zauna da Director Security na jihar Kebbi, wato Comrade Abdulrahman AUZ Wamban Cinoko. Na samu ilimi sosai game da abin da ya shahi sha'anin tsaro. Wasu abubuwan idan ka ji su za ka ɗauka cewa baƙin abubuwa ne daga wata duniya daban, domin mutum mai rayuwa kasafai bai da experience a kansu.
Sosai.
So shi yasa shi sha'anin tsaro wani abu ne da ya kamata al'umma su sani, ba matsala ce wadda ya kamata a tsaya ana ganin laihin juna ba. Idan an yi hakan ma bai dace ba. A kowane lokaci in an ce lamari na tsaro ne, to a tsaya a ba gwamnati haɗin kai da irin ƙwarin gwiwar da take da buƙata. Musamman yadda Allah ya azarta mu da jajirtaccen gwamna a jihar Kebbi Da kuma director security wanda ya yi tsaye ya jajirce domin ganin an kai ƙarshen matsalar tsaro a jihar Kebbi.
da gaske.
Fatan mu a koda yaushe Ubangiji Allah ya ba mu zaman lahiya a jihar mu ta Kebbi da ƙasa baki ɗaya kuma da duniya gaba ɗaya.
Amin. To duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin. Idan kuma kun ji abubuwan da Kwamarar Ɗan Golobo ya faɗi, da fatan za mu yi amfani da su, saboda ka san akwai masu yaɗa labarai su yi ta yaɗawa. Ni abin da na ɗauka, idan ka ci gaba da yaɗawa, to kenan kana da interest a cikin abubuwan da suke faruwa, which is bai kamata ba. Ya kamata mu haɗa ƙarhi da ƙarhe domin mu ga cewa mun yaƙi abin kamar yadda ka faɗi, ba ɗan APC suke kashewa ba ko ɗan ADC ba ko ɗan PDP, gangame ruge suke, kowa sun ka samu su halaka. To kaga ga matsala ce wadda ya kamata a ce gaba ɗayan mu mun ka taro don mu magance ta.
Sosai sosai.
Allah ya nuna mana ƙarshen wannan.
Amin amin, nagode.